Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 25. Abban ke saki murmushi, ya isa wajen da suke zaune ya zauna, tare da ɗaukar ki daga jikin inna, ya ɗora ki bisa kan cinya Ammar Ciroma. Shi kuma ya fito da wayarsa mai tsadar gaske ya ɗauke ki hotuna. Sai dai inda yake faman taɓe baki da wani sake tsuke fuska, sai ya bani mamaki. Domin da da ya ce zai ɗauke ki hotuna, kyawun ki da ƙaunar ki ne ya ja sa. Na riƙa shi da ido, time ɗin da yake sanar da abban ki da inna cewa ya wuce wajen mami. A fito lafiya suka yi masa, ya ja luggage ɗinsa ya fice daga sashen. Ban sake ganin ya shigo ɓangaren inna ba, har washe gari, muka fara shirin wucewa Lagos. Amma Hajiya inna ta yi rantsuwar ba dai a ranar ba sai dai washe gari. Haka ya yi min daɗi domin na samu damar zuwa gidan Baba Saminu. Muka sha yinin muni da Kairiya da ke fiye da ni tana riƙe min jakar goyonki. Sai can yamma muka koma gida bayan abbanki ya zo da kansa ya ɗauke mu. Kairiya ya baiwa riƙonki, ya ce ta kai ki wajen inna ganin nan zuwa. Ya riƙe ni a cikin mota ya dinga sumbata ta yana sanar da ni irin kewata da ya yi. Ranar da ya da dare duk kunya ta haka na murje idanuwa na bi mijina ɓangaren mu muka kwana muka sha soyayya. Dama tun jiyan da ya zo inna ta ce na koma, ni ce ne kawai ci na ki zuwa ɗin. Washe gari jirgin 11 na safe za mu bi, shi ya saka da sassafe na gudu ɓangaren Hajiya Inna, domin ta taya ni shirya ki. Don ba wani iya hidimar shirya ki ne ba sosai. Tunda wankan gata ne, komai suke yi miki. Ta wanke ki sal ta miƙo min, ni kuma nake ce kicin sanya miki kaya. Daddaɗin ƙamshi kawai yake fiddawa. Kin gama yin kyau cikin pink ɗin riga mai azabar kyau. Kanki sanɓale yake cike da gashi. Kai ka ce ba a yi miki askin haihuwa ba. Ni da kaina idan na kalle ki wani irin sanyi nake ji a cikin zuciyata. Ina sake gode wa Allah da ya azurta ni da kyakkyawar ɗiya kamar ki. Sosai nake addu'a Allah ya raya ki, ya kare ki daga fitinar zamani da kyawun halitta. Ina kammala shirya ki, Amar Ciro mai ya shigo cikin falon Hajiya Inna. Na amsa sallamarsa da fara'a. Ya wuce kusa da Inna suka gaisa. Sanin cewa jirgin 10 na safe za mu bi, ya sanya na bawa Inna ke. Na koma side ɗinmu domin shiryawa. A gaggauce ne komai, na zauna zaman jiran ki. Abban ki Kabiru Ciro mai ya dawo daga inda ya je, dan da sassafe ya fita, wai ya je ganin filin da ya siya. Amar ya zana masa irin ginin da za a yi. Shi ne ya fita domin su gana da injiniya ɗin da zai yi aikin ginin. Yana dawowa tsaitsaye sha ruwan ti kaɗai, na bashi ya wuce sashin Mardiya domin yi mata sallama. Babu yabo babu fallasa muka gaisa, tana jifana da wani irin mummunan kallo. Na fito abina bayan na yi mata sallama, kai na biye da bayana har sai ɗin Hajiya Inna. Tuna an saka luggage ɗin mu a mota, har da na Ammar Ciroma, wanda ya ce ba zai zauna ba Lagos zai biyu wajen abbansa Kabiru Ciroma. Mami ta yi baƙin ciki da hakan, amma babu yanda ta iya, domin mahaifinsa ya goya masa baya. Dan ya san dama mutuƙa abbanki zai wuce da wuri haka, Ammar ba zai zauna a Jos ba, saboda sun jima ba su ga juna ba. Ko da muka isa Lagos a hotel yayi masaukinsa, ba na ganin sa sai dare idan ya zo su yi dinner tare da Kabir. Suna gamawa suka yi hirarsu zai wuce, sai kuma wata gobe. San bai taɓa sake sha'awar ɗaukar ki ko kula ki ba, domin ya ce shi bai iya ɗaukar yara ba. Tsakaninsa da ke kallo daga nesa ne, yana faman taɓe baki. Abin da na gama fahimta da shi shine, sam Allah bai haɗa jininsa da ni ba ne. Domin bai san Kabiru Ciro mai aure ni a matsayina na dubabbiyar karuwa ba. Wannan taban da ne wa kaina shi ya hana Ammar Ciro mai ƙaunace ni. Duk da cewa duk wani abu da abbansa yake so shi ma yana so, amma ban da ni. Dan da gaske baya ƙaunata da abbansa ko kaɗan. Halin ko in kula da yake nunawa a kanki, sai na gane cewa har da rashin sona da baya yi ya shafe ki. Musamman da ya kasance kamannin mu ɗaya tamkar kwabo da kwabo. Yatsun hannunki da ƙafafunki ne kawai na abbanki. Sai tsayi da nake tunanin zaki gado nasa, duk da cewa ni ma mai tsayin ce, amma Kabiru ya zarta ni sosai. Satin sabi a Lagos ya koma Jos, daga can kuma zai wuce Abuja ya koma Doki, domin jirgin da zai bi ta Abuja ne. Kwanci da shi kika samu watanni 6 da haihuwa, tun kin iya zama abinki. Kin sake girma da wayo sosai. Na yi sabo da makwabtana 'yan estate ɗin namu, musamman wata Samira, 'yar kasuwa mai kirkin gaske. Sosai suke son ki da rababin ɗaukar ki. Sai ki yi ni wajen Samira tana renon ki, kasancewa kin fara shan abincin gwangwani sai ba ki rigima. A cikin watanni 6 ɗin nan, so biyu Kabiru Ciro mai je Jos. Sallar ya gabato, kamar da wasa hakan ya saka na saka raina akan san mu je Jos mai sallah kawai. Kamar ba zai amince ba sai kuma yadda muka wuce. Mun je ana jibi sallah, ita kuma Mardiya ta haihu ana gobe sallah ranar Arfa kenan. Mace ta haifa kyakkyawar gaske. Nan take aka sanya wa yarinya suna Arfa. Hajiya Inna ce ta zaɓi sunan, ta ce tunda ta zo a rana mai matuƙar falala, ai kawai a yi mata huɗuba da suna Arfa. Ya kasance tsira watanni 6 kenan a tsakaninki da Arfa. Bayan sallah muka sha suna, muka juya inda muka fito. Daga ni aka Kabiru mun yi bajinta, mun kashe wa mai jego da bebi kuɗi.
Sai dai tsananin ƙiyayyar da Mardiya ta sanya a ranta nawa, da kishin cewa na fita, mijina kuma ya fi nata. Shi ya hana ko godiya ta min ta ce ta ga kayan barka, Allah ya sa albarka. Da yake ni ma ban yi dan ta gode ba, sai abin bai wani dame ni ba. Na san dai ni har cikin zuciyata ina ƙaunarta ita da ahalinta tsakani da Allah. Rayuwata na cigaba da yi cikin kwanciyar hankali da samun ƙaruwar soyayyar miji. Domin a yanzu ne ma nake sake tabbatar da irin ƙauna da soyayyar da Kabiru Ciroma yake min ni da ke. Wata rana ina zaune aka kira ni aka sanar da ni cewa gobara ta tashi a kasuwar da na kama hayar shaguna na da ke Kano. Kuma duka shagunan sun ƙone, ba a ɗauki komai ba. Na shiga tashin hankali, na girgiza da wannan ƙaddara da ta afkawa dukiyata. Ba don bana fitar da haƙƙin Allah ba, sai dan kawai ya so ya jarraba imani na ne. Saboda ina kiyaye haƙƙin Allah a cikin dukiyata. Ina zakka, ina sadaka, amma ka Allah ya so sai ya jarabe ni. Na yi tawakkali, na yi addu'a, na roƙi Ubangiji ya sa hakan ya zama alkhairi. Ya ko zama ɗin, domin Kabiru Ciroma ba a rufe wata 2 da faruwa hakan ba. Ya kama min hayar shaguna biyu a wani plaza da ke Apapa. Shi ya bani jari na je Egypt da Dubai. Na siyo abaya da su jakunkuna da takalma da mayafai na alfarma. Na zuba a shaguna. A wala da suke da amintattun yaran shaguna na. Na janyo daga Kano suka dawo Lagos. Suna kula min da shagunan, ina biyan su albashi. Kabiru kuma ya saba musu wajen kwana a wani gidan haya. Ya ce zai riƙa biyan kuɗin haya. Shi dai kawai burinsa zuciyata ta samu nutsuwa. Shekarar ki 1.5 na yaye ki. An yi yayin da kwana 2 muka isa Jos. Domin Hajiya Inna ta ce lallai aka yi mata ke. Mun samu Arfa, ita ma ta yi wayo tana tafiyar ta ko ina. Dan tana da watanni 9 ta fara takawa ita. Hajiya Inna da su ta bawa suka dinga mamakin girmanki da sauran wayenki. Domin har magana kin fara iyawa. Ban taɓa tunanin an kammala ginin da Kabiru yake yi a Rayfield ba. Sai da muka je. Ashe dama da shirinsa surprising ɗina ya soyi. Muna isa da kwana ɗaya ya ɗauke ni ni da Inna. Ya kai mu muka ga tamfatsitsen ginin da ya gaji da tsaruwa. Apartment biyu ne manya. Na farko ya fi na biyun girma da yawan ɗakuna. Domin na farkon upstairs ne ma daga gaba. Sai daga baya inda ɗakunan da zai zama mallakin matar gidan ba biyu ne ba ne. Kin san dai tsaruwar gidan abban ki Jannat, ba sai na sake maimaitawa ba. Ɗaya apartment ɗin shine na Hajiya Inna. Dan ya ce tare za mu tare da ita. Sai yayinsa Muhammad Ciro mai kuma ɓangaren Hajiya Inna da wancan gidan. Sauran apartment ɗin kuma sai a saka 'yan haya. Tunda Amar shi ma ba mazauni ba ne yanzu. Tsarin nasa ya yi mana mu duka ni da Inna. Muka yi fatan alkhairi, muka zagaye ko ina da ke faman ɗaukar idanu. Kayan furnitures kaɗai suka rage a zuba. Su ma kuma ya ce Amar Ciro mai tura wa kuɗi su odo masa komai. Suna ma hanyar isuwa Najeriya nan da sati 2 masu zuwa. Don haka ko da muka koma Lagos wata guda muka yi muka sake dawowa. Aka yi bikin tarewa a sabon gida. Na ga kishi, na ga zalla hasada a wajen Mardiya. Domin ƙarar ta nuna baƙin cikinta da hasadarta. Don ita irin matan nan ne da ba su iya ɓoye abin da yake cikin zukatansu ba. Sosai take jin zafin yadda Kabiru Ciro mai fi mijinta arziki. Sannan tana kishi akan yadda ne mata fintinkau a komai. Don ba za ta taɓa haɗa kanta da ni ba. Wannan sabon gida da ta gani da motocin hawa biyu da Kabiru ya saya mana ni da Inna. Ta Inna ma ta fita hau tsada nesa ba kusa ba. Ba ƙaramin daga hankalin Mardiya da sake jefa wutar ƙiyayya ta a zuciyarta ta yi ba. Ni dai tsakanina da ita addu'a ne kawai, domin na san iyakar ƙoƙari Kabiru Ciroma na yi wajen yi masa hidima da kyautatawa ɗan uwansa. Domin hatta sashin inda da za su koma, su ma ya soya musu komai, kuma duk tare da namu suka iso kayan. Don kujerun falo na guda ɗaya ma iri ɗaya ne da nata. Sannan ƙarshen abin ma, ɗanta ne na cikin ta yi sayayya. Amma duk da haka sai da ta koma bayan fage tana zagi na, da cewa sai abin da nake so Kabiru ke yi. Sam na mallake sa, gashi ina ƙoƙarin mallake mata yara. Dan Kairiya ba ta da magana sai na Anti Nuratu. Zuwan da muka suka ji kina kirana da Ummu, sai kuma ita da Arfa da ke son koyon magana, su ma suka fara bin bakin ki suna kirana da hakan. Hatta Kabiru Ciroma shi ma ya koma kirana da suna. Sai ina jin matuƙar daɗin sunan har cikin zuciyata. Satin mabini da masu aiki na Hajara da Rabi muka juya Legas. Bayan duk ƴan uwa da dangi sun gama zuwa ganin sabon waje da yi mana fatan alkhairi. Na tafi na baki a hannun Hajiya, wacce ta ce ita za ta renon ki haƙƙi girma. Sai dai mu sake haifo wani ɗan ko ƴar. Na ji kewa sosai a cikin zuciyata. Amma ganin duk irin soyayyar da Kabiru yake miki, ya danne yayi kawaicin bar mai innake. Sai na ɓoye damuwata, na mai da hankali muka buɗe sabon shafin gwadawa juna soyayya a tsakanin junanmu. Rayuwa ta yi min daɗi, san ba da wata damuwa, domin kullum ƙara fahimtar juna da ƙaunar juna muke yi. Ko mun samu saɓani, babu mai sani, domin cikin ƙanƙanin lokaci za ki ga mun sasanta kanmu. A gefe guda, kasuwanci na ya fara haɓaka, domin ba ƙaramin ciniki nake yi ba. Ba a jima ban yi odar kaya daga Egypt ko Dubai ko China ba, musamman abayu da mayafai da suka amsu sosai.
Domin bana shigo da kayan banza. Muna cikin wannan rayuwa mai cike da jin daɗi da kwanciyar hankali. Kabiru na tashin samu da hauhawa arziki, buɗe ko ta ina, sai mutuwa ta zo ta yi min yankan ƙauna. Mutuwa ta zo ta ɗauke min Kabiru Ciroma a lokacin da nake tsaka da jinsa a cikin zuciyata. Ya tafi ya bani a lokacin da ni da ke muke tsananin buƙatar mu rayu da shi, saboda irin zallar ƙauna da soyayyarsa a gare mu. Sai dai Ubangiji ashe baya barin wani dan wani ya ji daɗi, Jannat. Domin a wata safiya Alhamis da safe muke sallama da Kabiru Ciroma, na raka shi har wajen motarsa zai wuce ofis. Ya sanar da ni cewa za su wuce Abuja shi da wani ɗan ofis ɗinsa a ranar. Sai washe gari za su dawo Lagos da safe. Har ya shiga cikin mota bayan mun gama musayar kalaman soyayya da hugging ɗin juna. Sai ya fito yana jifa na da wani irin narkakken kallo. Na saka masa murmushi, na tambaye sa ko yayi mantuwa ne, domin na ga dama kaya kala ɗaya kawai ya ɗauka. Dan ya ce da ni a washe gari da wuri zai biyo jirgi ya dawo. Ya kalle ni tare da riƙo hannuna ya sumbata. Ya ce da ni bai yi mantuwa ba, kawai na ji tamkar kar ya tafi ya banni. Ne masa murmushi tare da sumbatarsa na ce da shi, kada ya damu, ga waya ai muna makale, kuma ai na yau ne kewar juna, gobe za mu kasance tare. Da kyar na lallaɓa shi ya shiga mota. Ina sanar da shi cewa idan bai tafi ba zai laddafa. Ya saka min murmushin da ya tsaya min a zuci. Ya ce da ni sai na ji kira na musamman. Na sake dariya ina masa tsaye cewa ai dama in dai kiran waya ne na bashi lambar yabo ta ni. Ya ja mota sai ya fice muna ɗagawa juna hannu. Bayan na koma ciki, sai na samu kaina da zama cikin falo. Ina ji a hankali zuciyata na sauya bugu, gabana na ta yawan faɗuwa. Sai na tashi na wuce ɗakinsa. Na shiga ɗauke kayansa da ke saman bed. Ina aikin gyara ɗakin ina sake jin gabana na ci gaba da yawaita faɗuwa. Na dinga Nana ta addu'a, ina tunanin me ke damuna haka. Daga tafiyar Kabir sai kuma faduwar gaba, abin da ban taɓa ji ba. Misalin ƙarfe 11 na safe sai ga kira da layin Kabiru Ciroma. Cike da zumuɗi na ɗaga wayar, ina kiransa da Habibi. Sai na ji wani baƙon murya na sanar da ni cewa ba shi ba ne. Na tambaya ina mai wayar, kuma waye mai magana da zai ɗauki wayar mijina ya kira ni. Cikin kwantar da murya mai magana ya sanar da ni cewa idan babu damuwa ana buƙata ta a wata private hospital. Ya gaya min sunan asibitin. Ya sanar da ni cewa Kabiru ne suka samu ƙaramin accident akan hanyarsa na zuwa airport daga office. Jifa ne da waya ina rusa ihu da salati, ina faɗin cewa na shiga uku. Na fita babu komai yafi, ne kiran Samira makwabciyata. Ita ce ta yi driving ɗinmu zuwa asibitin, don ba zan iya yin tuƙi ba saboda tashin hankali. Lokacin da muka isa tana har rai yayi halinsa, Kabiru Ciroma ya amsa kiran mahaliccinsa. Ashe wai wuyansa ne ya karye kawai, amma bai ji rauni a jiki ba ko kankani. Waye mun rasuwan nasa aka yi, saboda yadda na birkice, ina roƙon abin da na ga mijina na san halin da yake ciki. Sai aka rarrashe ni aka ce min in bari zan gansa idan likitoci sun gama bashi taimakon gaggawa. Muna nan har yamma an hana mu ganin sa, har sai da Muhammad Ciroma ya iso. Wani labarin hatsarin da mutuwar kanin nasa ya riske sa yana Kano ne. Ya je aikin wani kwangila da aka bashi, domin shi baya aikin gwamnati tun farkonsa. Isowa sai fallasa rasuwar Kabiru Ciroma. Nan take na suma, ban sake sanin inda nake ba sai a washe garin ranar da za a wuce da gawarsa Jos. Ko da muka isa Jos sake suma ne lokacin da aka haɗa gawarsa aka kira ni domin na yi masa addu'a. Ban kuma fahimta inda kaina yake ba, har aka sallaci gawarsa aka kai sa gidansa na gaskiya. Bakina ba zai taɓa iya misalta irin mummunan yanayin da muka shiga ba, Jannat. Domin mutuwa Kabiru Ciroma mutuwa ce da ta jijjiga rayuwata matuƙa. Ban taɓa jin zafi da ɗacin mutuwa makamancin yadda na ji ta mijina ba. Na ɗauki lokaci bana cikin hayyacina, sai da taimakon yawan addu'a da jin karatun Alƙur'ani na fara dawowa cikin nutsuwata. Har ina iya amsa gaisuwa idan an yi min. Duk wanda ya ga inda muka dawo ni da Hajiya Inna, dole ya tausaya mana domin mutuwar ta bige mu. Kai ba mu kaɗai ba, duk ahalin Ciromas mutuwar Kabiru ta girgiza su, saboda mutum ne mai hidimtawa dangi tamkar mahaifinsu. Hatta abban Arfa, duk ƙarfin zuciyarsa sai da ya rasuna, mutuwar ɗan uwansa tilo ya jijjiga sa sosai. Amar Ciroma ko ba a magana, domin tun kafin ya duro ƙasar ake faɗar sumansa biyu lokacin da ya samu labarin tabbacin mutuwar Kabir Ciroma. Mun shiga cikin mummunan yanayi, wannan ƙarfin addu'a da tawakkali ya sanya muka iya yin dangana. Tun daga kansu Baba Saminu zuwa su Izza da duk wani masoyi na a duniya. Ya tausaya wa halin da na shiga lokacin rasuwar gwarzon mijina mai ƙauna ta Kabiru Ciroma. Mutumin da nake ji a jikina cewa ba zan sake samun masoyi kamar sa ba. Domin shi ya ƙaunace ni ne a lokacin da duniya ke tsaka da yi min tofin alatsi ne. A lokacin da mutane da dama ke ganin ba mu dace da juna ba, saboda sharholiyar da na tafka a baya. Zama na ga baki ɗaya sai ya koma sashen Hajiya Inna bayan 'yan zaman makoki sun gama matsewa. A nan ɓangaren kawai nake samun nutsuwa in sanya ki a cikin jikina in rungume.
Ina jin kewar rashin Kabir na kassara zuciyata. Ina yawan tuna kalamansa da yadda yake yawan faɗin rayuwarsa ba za ta yi tsayi ba, amma ina kallon hakan a raha a wancan lokacin. Sai da mutuwa ta tabbata nake tunawa in yi ta kuka. Ammar Ciroma ya koma ƙasar Toki ne bayan rasuwar da kwanaki 10 cikin matuƙar kewar rashin abbansa. Tun da ya zo har ya koma sau biyu kawai na sanya shi a cikin idanuna. Kamar yadda aka yi rabon gadon mahaifinsa da gaggawa, haka shi ma na Kabiru aka fara magana tattara dukiyarsa lokacin yana da sati 2 da rasuwa. Hankalina ya sake tashi lokacin da muka hallara a babban falonsa da ke ɓangaren mu, inda a nan ne aka yi zama. Har aka yi zama aka tashi kuka nake yi. Ina jin ɗacin rasuwar na dawo min sabo a cikin zuciyata. Haka aka dinga yi min nasiha akan na yi haƙuri na ci gaba da yi masa addu'a ba kuka ba. Sannan nauyi ake son a sauke masa da gaggawa, ba wai ana maganar rabon gado ba ne don a ɗaga mana hankali. Cikin sati 2 su abban Afra suka gama tattara duk wasu takardun kadarorin da ya mallaka zuwa kan kuɗaɗen da ke cikin asusun ajiya. Aka bibiyi abokanan aikinsa da na kasuwancinsa domin jin ko akwai bashi da ake bin sa, amma babu. Cikin wata guda aka kammala raba komai da ya bari. Ya bi tsaba kuɗi sosai, amma kadarori daga gidansa da muke ciki a Jos, sai gidan gonarsa da suka gada, sai wani fili a Abuja da ya saya. Yana shirin fara ginawa, su kenan ya bari. Sai kuma motocin hawa da kuma kamfanoninsu, wanda ba nashi ba ne shi kaɗai, group company ne su uku ke da mallakinsa. Hakan yasa lokacin da aka zo yin rabon, sai aka baki kasan shiyar ɗinsa da ke cikin kamfani da kuma tsabar kuɗi da mota hawa guda ɗaya. Ni kuma na gaji filin da ke Abuja da tsabar kuɗi da motocin hawansa guda biyu. Hajiya Inna da Abban Afara suka gaje gidan da muke ciki da kasansa na gidan gonar da suka gada, wanda dama Abban Afara shi ke kula da shi, ana ci gaba da cin amfaninsa. Suna raba kuɗin shiga da ake samu duk ƙarshen shekara. Yanzu da aka yi rabon sai ya kasance Hajiya ita ta gaji kasan Kabiru Ciroma, shi kuma Abban Afra ya gaji wannan gidan da muke ciki. Sai ya kasance ban gaji komai a cikin gidan ba. An kuma yi komai ne bisa adalci da hikima. Tunda ni mace ce kuma zan iya sake wani auren a kowane lokaci. Shi ya saka aka min adalcin sallama ta da kasona a waje. Na tsabo kuɗi ba wai kadara mai nauyi ba. Wannan shine silar dawowar Muhammad Ciroma gidan ɗan uwansa. Suka tare a ɓangaren da yake nawa. Bayan sun kwaso komai na gidansa sun dawo da shi na. Tunda kayan ciki ni da ke da Hajiya Inna muka gada, kuma kowa an bashi kasansa. A haka ne zaman ta kabata a ɓangaren Hajiya Inna, inda aka ware min ɗaki guda cikin bedroom uku da ke ɓangaren ta. Sosai take kula da ni da yi min hidima da yawan tunasar da ni muhimmancin tawakkali. Har na saki raina na ci gaba da bautar Ubangiji. Gefe guda ina ganin ki ina jin sanyi a cikin zuciyata. Ba kuma Arfa da kuka taso kusan kanku guda, ko da yaushe kuna wajena. Hajiya Mardiya sai ya kasance tun bayan rasuwar mijina ta fara min kafafa da kallon banza. Gani take yanzu gata na ya faɗi. Dole in yi waje daga familin Ciroma in kama gabana. Ta dinga hura hanci tana alfahari da wannan haɗaɗɗen gidan namu da ya zama mallakin mijinta a yanzu. Ta sanya aka sake zuba mata sababbin kayan ɗaki a wuraren da ba su zuba komai a ciki ba. Ba ta da aiki sai na tara ‘yan uwanta da ƙawaye. Ana hura musu hanci daga dara cewa yanzu fa mijinta shi kaɗai ne. Ni dai san bata gabana, kewar rashin mijina da tunanin yadda zan ci gaba da rayuwa bayan rashin sa, shi kaɗai ke damun zuciyata. Hankali na bai sake tashi ba Jannat, sai da na fita ta kaba. Na ce da inna zan koma gidan Baba Saminu da zama. Amma da taimake ni ta bani ki na tafi da ki. Amma sai ta yi tsalle ta dare, ta ce lallai sai dai mu ci gaba da zama har na samu wani mijin na ya aure. Ni kuma lokacin ji ne gara na bar gidan, domin zuciyata ta fara tunzura da irin abubuwan da Mardiya ke yi. Babu abin da ya fara tunzura nan da ita, irin sabon sunan da na ji ta raɗa miki na ‘yar karuwa. Ban taɓa ji ta kira ki da suna Jannat kamar yadda kowa yake kiran ki ba. Ko da na kasa jurewa na same ta har sashenta, na yi mata magana akan bana son sunan da take gaya miki. Cewa tai sai dai na faɗi na mutu, amma suna yanzu ta fara kiran ki da ‘yar karuwa, domin ai sunana ne. Tunda ta faɗa hakan sai ban sake tankawa ba, ita kuma bata fasa faɗin hakan ba. Abu kamar wasa har ƴan uwanta da ƙawayenta da ke kara kaina a gidan suka fara kiran ki da haka. Hajiya Inna ma ta ji da kunnuwanta, ta kuma kira Mardiya ta yi mata faɗa, amma bata fasa ba. Hatta abban Arfa ya tsawatan mata, amma bata fasa kiran ki da wannan sunan ba. Gani yadda Hajiya Inna ta dage sai na ci gaba da zama a wajenta. Hatta haɗa da Baba Samu ne yi min magana akan ne haƙuri na zauna, sai na haƙura ɗin. Amma zuciyata na cike da tunanin yadda zan iya danne zuciyata mu zauna da Mardiya lafiya. Dan na ga da gaske so take ta riƙa ci min mutunci. Ta nuna min yanzu fa cin arziki nake a ƙarƙashin uwan mijinta da mijinta. Wanda yake tsaye akan mu yana kyautata mana domin ganin ba mu yi maraici ba. Wata rana na shirya na siyi tiket na tafi Lagos domin duba shaguna na domin sanin halin da suke ciki. A hotel ne masauki, sati na ɗaya na gama abin da nake yi na koma Jos.
Ban sanar da Hajiya inda zan biya kuɗin umara in tafi ba, sai bayan da na biya har visa ta ta fito. Ta yi min fatan alkhairi tare da sanar da ni cewa da ta san zan biya da tare za mu tafi. Labari na kaiwa kunnen Mardiya, sai cewa ta bismillah, zan dora daga inda na tsaya kenan. Tunda babu miji yanzu zan fara rayuwar Kano ta Jidda kenan. Abin yayi min ciwo, amma ko a fuska ban nuna na ji ta yi magana ba. Na shirya na wuce umara, cike da kewa yadda zan yi missing ɗin kuke da Arafa. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 26. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.